Mu mangara.
To.
Da ko Muslim, tun da ƙarshen sati muke. Da ko Muslim. Allah ma yau a cikin fangara kiya za mu tafi cikin Sahihu Muslim, aljuzul awwal, hadisi na 1403.
Cikin Muslim.
A cikin Muslim, aljuzul awwal, hadisi na 1403. Bari ka ji ƙazamtar da ke cikin wannan hadisi shi kuma, Allah shi kare mu.
Amin.
Ya ce daga an Jabir, daga Jabir, Jabir bin Abdullah kenan ko, ya ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zanne a cikin sahabbansa. Ra'a imra'atan, sai ya ga wata mata. Da ya ga wannan mata kawai take sai dai aka ga ya miƙe, fa'ata imra'atahu, ya tai wurin matarsa Zainab. Wa hiya tam'asu mani'atan laha, tana cikin yin jima. Ka san jima ko? In kai mutumin da ne, ta fata.
Ta fata.
Jima irin ta fata. Tana cikin wannan jimai kawai shikenan sai kama ta shiga da ita, ita matar tashi. Faqaba hajatahu, kawai ya je ya biya buƙatar shi da ita, saboda ya ga wannan matai wadda ta taho. To sun kharaja ila ashabihi, bayan ya gama biyan buƙatar da matar tashi sai ya fita wurin sahabbai shi. Faqala, sai ya ce innal mar'ata, lallai ita mace, tuqbilu fi surati shaytanin, wato idan ta fuskanto ta yo wajen ku, wato tana ɗauke ne wato da surar shaiɗan, wato akwai ɗauka hankali a tare da ita. Wato dubiru fi surati shaiɗanin, sannan kuma in ta bada baya ma, in ta juya ka kalle ta, nan ma akwai ɗauka hankali irin na shaiɗan. Fa'iza absara ahadukum imra'atan, idan ɗayan ku ya ga wata mata ta ɗaukan mashi hankali, falyati ahlahu, ya je wurin matarsa, fa inna zalika yaruddu ma fi nafsihi, domin in ya je ya biya buƙata da matar shi, to wannan ɗaukan hankalin da waccan mata ta yi mashi shikenan ya mai da wannan ɗaukan hankalin. Ku kalli wannan magana fa, cewa wai yana zanne cikin sabon shi ne kawai ya ga wata mata, kawai da ya ga matai to shine wannan matai ta burge shi, hankalin shi ya ɗauku, shine sai ya tafi wajen matar shi, ya ja matar shi tana jima ma ya shiga da ita, ya je ya biyan buƙata, kuma ya zo yana tona asiri yana bayani wai ga masahabban shi, yana cewa to ita mace duk sadda ta tunkaro in ta kallo to akwai abubuwa na ɗauka hankali, haka in ta juya ma. Da haka duk wanda haka ya faru to kawai ya je wurin matar shi ya biya buƙata, wannan biyan buƙatar da ya sai ya ɗauke mashi wannan tunanin abin da ya gani.
Subhanallah.
A'udhu billahi. Kai jama'a.
Kuma ga matar ya sanar da ita ma.
Eh. A'udhu billahi. A'udhu billahi. Jama'a, ina so mu duba ayoyin Qur'ani mu ga yadda suka ƙaryata wannan magana, domin su annabawa kaf ɗinsu a cikin karantar wasu akwai kunya.
Ƙwarai ku.
Ina matar da Annabi Musa ya auri ɗaya daga ciki, ce aka yi faja'atu idahuma tamshi alastihya'in, ɗaya su ta taho tana cikin jin kunya.
Ƙwarai ku.
Shi kuma annabi ɗin gurin aka ce maka fayastahayi minkum, shi annabi yana jin kunya ku. To mai jin kunyan ne wanda Allah ya ce yana da kyakkyawar ɗabi'a shine zai ga wata mata sannan hakan ta faru har ya dawo ya faɗi. Shi wa furta wannan magana ga manzo Allah cin mutuncin shi ne.
Wallahi gaskiya ne.
Amma yanzu da yake Muslim ɗan gata ne, ana iya cewa ya haya masa suka bai kyauta ba. To shi wanda ya rubuto hadisin nan da Allah wai dan me ya rubuto shi? Shi wa dan a karanta ya rubuto.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu bai ki duk kullum ai ta karanta shi ba, tunda ya rubuta shi ne dan a karanta.
Haka yake.
A daga shi su gani ko shi kwamfuta. Ga Muslim fa.
Ga.
Eh? Ina ɗayan, ina Bukhari?
Akwai Bukhari.
Shi ma yana da magana. Ko a raga masa tun da ƙarshen sati ne. Ina tabbatar maku, wai yanzu abin da nake mamaki shine yanzu da ka ce wannan musulmin ƙarya ke gara ce a'a wannan abin ya faru.
Ƙwarai ku.
Shikenan shi tsarkakakke ne. Allah shi kare mu.
Amin.